Tambaya ce zuwa ga shugaban ƙungiyar Izala Dr. Abdullahi Bala Lau da wato Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da wato Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe da sauran manya-manyan malaman ƙungiyar Izala. Su nake tambaya, ba ƙananan ɗalibai, almajirai da masu saurare irina ba. Tambayar ita ce, akaramakallahu, shin ya halasta wani ɓarawo ya sato kuɗi ya kawo muku kuɗin domin ku rushe masallacinku ku sabanta ta, domin ku ba shi goyon baya ko kuma ku mara masa baya ya ci gaba da satar da yake yi a inda ya samo wannan kuɗin? Allah ya sa tambayan ta fita. Zan sake maimaita tambayan domin a ƙara fahimta. Shin ya halasta wani ɓarawo ya sato kuɗi ya kawo muku, ko kuma ya zo zai sabanta muku masallaci, ya rushe naku ya sabanta sabo da kuɗin sata, kuma kun san kuɗin na sata ne, kuma kun san zai yi muku wannan aikin ne don ku ba shi daman da zai ƙara gaba domin ci gaba da satan? Shin ya halasta ku karɓi wannan kuɗin, ku rushe masallacin, ku sabanta ta, ku sake gina wata? Tambayan kenan muke buƙatan waɗannan manyan malaman su ba mu amsa bisa fahimtar ko kuma fatahohin manyan malamai magabata, tare da wato hujjoji da dalilai, Kur'ani da hadisi. Domin menene? Ƙa'ida ce ta malaman usul, ba maganan malami ake dubawa ba, dalilan malamin ake dubawa. Yau in an ce Imamu Maliku ya ce kaza, to meye dalilin da Imamu Maliku ya dogara da shi ya ce kaza ɗin? Hujjoji da dalilai su ake dubawa, ba girman malami ba ko maganar malamin. Wannan shine. Ubangiji Ta'ala ya sa in samu amsan tambaya na daga gurin wannan manya-manyan maluma da na ambaci sunayensu da ire-irensu a cikin wannan ƙungiya. Allah ya sa mu dace.